Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ‘yan uwa masu daraja, masu albarka. A duk lokacin da muka fito muke gaya muku lalaci da rashin mutunci na makwabtan da muke da su, cewa da ƙasashen da muke makwabtaka da su. Sai wa'ansu su ga kamar muna tsanantawa wa'annan ƙasashen, bai kamata muna ta ɗora musu laifuka ba. Yanzu wannan kasungumin ɗan ta'addan da Nijar ta kama, zan kafe muku foton shi a nan tare da ministre de défense na ƙasan Algeria, tare da ministre de défense na ƙasar Algeria. Ku gan shi kuma nan, shi ɗin dai wanda aka kama a Nijar. Sai ku duba hoton shi wannan, ku duba wannan, ku gani shin c'est confirmé haka nan ne ko ba haka ba. Ku tsaya da kyau, ku zuba ido, ku duba ku gani. Tare da ministre na défense, ministre na ƙasan Algeria, su suke gidikin dukkan ta'addancin da ake a cikin ƙasashenmu. Duk wani kasungumin ɗan ta'addan da yake damun mu a saharan ƙasashenmu yana da alaƙa da ƙasar Algeria. Saboda ‘yan uwa, ku daina ganin muna takura akan Algeria da Nigeria, domin ba dan komi ba ne. Mu a ɓangaren mu da Nigeria, muna da boda da Najeriya mai yawa, kuma yawan al'ummar Nijar suna da matse kusa da kusa da ƙasar Najeriya. Shi yasa kuke gani muna yawan takurawa game da waɗannan al'amari, saboda duk yadda za a cutar da mu, za a fi cutar da mu da 'yan arewacin Najeriya, saboda muna sarƙe kusa da juna. Ana yawan shige da fice. To wannan ɗan ta'addan a ƙasar Algeria yake rayuwa tare da ministoci da gwamnatin Algeria domin rusa ƙasashenmu, domin lalata mu, domin neman ko ta halin kaka yadda za a hidda ƙasan Azawad a cikin yankunanmu. Amma bi izinillahi ta'ala, an uwa, ku rubuta mun a comment da addu'anku. Wannan ƴan ta'addan da Algeria ta tarsuwa, Allah ya sa su zama sanadin kece ƙasar Algeria a raba ta. Yanda take neman muni da masifa wa mu, to Ubangiji Allah shi haɗa ta da shi. Domin wannan ɗan ta'addan fa ministoci ne, minister guda ne na defense, na tsaro na ƙasar Algeria yake tare da shi. Su suke gaya masa, su suke bashi, su suke musu dukkan gudunmawa na ta'addancin da ake mana. Ta watsa jirgin ƙasar Mali, drone na ƙasar Mali, ba hujja ba dalili, kuma ba ya dan ya shiga cikin ƙasar ta ba. Domin ta ɗauki wannan Tanzawatan kin wannan yankin na Mali da yake nan iyakar, ta ɗauke shi a matsayin ƙasar ta, domin 'yan ta'addan da suke wurin ba ta so a san su, a gan su, a yi kapciran su, balle a kashe su. To don 'yan uwa, ku min sharing kin wannan bidiyo, ku yi like, ku partagen shi ya tafi, domin 'yan uwa su gani, su san irin abun da muke faɗa game da waɗannan makwabta namu. Mugayen makwabta na, ba makwabtan arziki ba ne. Domin idan al'umman suna son mu, to shugabanninsu ba sa ƙaunar mu. Haka mu ma ba ma ƙaunar shugabanninsu. Allah shi mana jagora. Ubangiji Allah, duk wanda yake neman ƙasar mu da shari, Allah ka san shi, Allah ka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nijeriya maza da mata, da fatan kowa na lafiya. Muna muku gaisuwa da fata alheri, kuma yadda Allah ya gwada muna wannan rana, ya kuma Allah ya gwada muna murici haka mun sha ruwa lafiya. To jama'a 'yan Nijar, ina nema gare ku don Allah da Annabi, dan darajar watan azumi, ai muna partage din bidiyon ga kuma ai like din shi yayi yawo sosai, yayi sako ya isa. Mun sani in kaga kana bar sako yau ka ba da gobe ba kai washi ba, to insha Allah sako na zuwa wurin da ake so ya je ne. Mun sani kuma insha Allah waɗanda muka aika sako yau suna ji. To gaskiya yau sako mun zo da sako na 'yan ƙasashen waje, 'yan ƙasashen 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. Surtout da ina ka ce ka ɗauki 'yan Libi da 'yan mazauna Libya da mazauna Algeria. Dan Allah muna nema ga gwamnatin CNSP a ƙara dibawa. Waɗannan 'yan uwana mu tsakani da Allah suna cikin matsaloli na tsakanin matsalar takarda da matsala ta ambasadin ne. Ya kamata a tsaya a diba a gyara musu. Mun sani kun ce za ku yi, kun ɗauki example da sai da kun ce da Tanja Muhammadu. To mu dai mun imani da cewa a wannan abubuwan da ke faruwa, idan lokacin Tanja ne ko lokacin sai ne kun ce, insha Allah tabbat da an tare delegation zuwa sauraron waɗannan abubuwan da ke faruwa a wajen waɗannan ƙasashen. Tsakani da Allah ƴan uwanmu suna cikin matsaloli waɗannan. Matsalar takarda na farko dai, in za a ɗauko ta daga matsalar passport na Niger. Dan yanzu in ka diba passport duk gudan Niger a cinye mai ɗaya ake passport. Waɗannan ƴan uwa namu masu zama Libi, kana son zakkuwa kai yanzu, alal misali a ce wanda azzandar za kana Libi, sai ka zo ne mai kayi passport. Akalla ka hanka zo ne mai zuwa da dawo, wannan abin za ka kashe akalla ka kashe jikka 50. Ka zo kuma ka biya kuɗin fasfor, kuma ka yi fasfor, sannan ka koma kuma ka biya kuɗin mota ka je can. To kaga wannan wata matsala ce. Ya kamata a diba cikin jihohin Nijar a zaɓa A samu wuri wanda aka iya a samu ƙarin wurin yin fasfor. Zan duk ɗan Nijar ya samu fasfor a sauƙaƙe. Ya biya abin da aka biya, kar a rage ko dala abin da ake biya, amma a sauƙaƙe yadda za ka samu shi. Ko ba a yi shi a jiha ku, a ce akwai ta jiha wadda a kusa gare ku wadda ake yi, a ƙara dibawa a gyara. Mun san kuna yi, amma a ƙara gyarawa. Muna nema wannan ga shugabanni na CNSP. Magana ta biyu, ya haƙari a koma a diba wajen ambasadin ne. Tsakani da Allah, akwai sauran ambasadin nan da ire-iren waɗannan ambasadin nan nasu a tsara a ƙara dibawa. Ba mu ce ba su yi ba dai, amma a ƙara diba inda da gyara a gyara. Tunda sauran ambasadi ne mun sani da a siyasa ta kai su. To kuma yanzu ikon soja ake. Wanda an ka tabbatar da har yanzu siyasa ya kai, a sauko da shi a sa wani wanda zai iya yin mutane adalci. Magana ta uku, ina so in yi ta zuwa ga mabarata. Muna so gwamnati ta CNSP su ɗauka muna mataki ga mabarata. Tsakani da Allah, suna zubda ma Nijar daraja a ƙasashen waje. Mabarata suna zubda ma Nijar daraja a ƙasashen waje. Mun sani akwai mabarata kuma akwai mabarata. Akwai waɗanda tsakani da Allah, kai da kanka in ka isko suna bara, ka san da ya zance mutunci. Ka ga mutum namiji ko mace, ba ki da ciwo, ba ka da ciwo na iri ba, a kame hannu a sa cikin tago a ɗarme, wai duk dai a ƙasƙantar da kai a yi bara a samu kuɗi. Gaskiya ki Allah, ya kamata gwamnati ta ɗauki wannan mataki akan waɗannan abubuwan. Ƙasar mu ta suke rage ma daraja a ƙasashen waje. Tunda in ka diba yau, yanzu ɗan Nijar far alal misali ya zan ɗauka, a ce mutum ya taso daga Yamai ko daga Dosso ko daga Tawa ko daga Zinder, za kana Gana wurin bara, aƙalla za ka kashe jikka kusan 100. Shi saboda Allah da Annabi, kai da jikka 100 cikin aljihun ka ɗauke, za kana ka kashe zuwa kuɗin mota kai bara. Kun san dai wanda ya ƙasƙantar da kai. Jikka 100 nan sai ka tsaya cikin ƙasar kai wata sana'ar tuwar za ka ci gaba. Ba ka da gurmunta, ba ka da bakabta komi. Ko makaho ba halitta mai bara ba. Yi na yake, amma ƙur'anance ba halitta mai bara ba. Jama'a, a diba abin na a gani. Ya kamata shugabannin CNSP, don Allah don Annabi, a diba a ɗauki matakin da za a ɗauka mu daga mabarata. Suna kada mu da darajar ƙasar mu a ƙasashen waje. Ka taso daga Yamai ko daga Dosso ko daga Zinder, za kana Senegal wurin bara. Aƙalla kashe jikka 100 da wani abu. Kai da ada jikka 100 da aljihunka, in ba mutuwar zuciya ba, ya kamata ka biyo sana'a da za ka iya kai. Ka amso ɗiyan mutane kuma bancin jikkan nan 100, kai kuma kana da yaro uku wanda za ka yi ma kuɗin mota bancin naka. Aƙalla mutum guda za ka kashe mashi jikka 100. Yaran a ce ko mota ta ko an wuri iko ba a kashe musu korla, yaran nan sai ka yanka musu tike. Aƙalla kana da mutum uku, ka yanka musu tike zuwa Senegal. Aƙalla ka taso da jikka 400 ko 300. Kuma wai da kana wurin barana, saboda Allah da Annabi, waɗannan bai ma kamata ma gwamnati ta ɗauko su a ce a yi musu wani adalci, a ba su wani abu ba. Duk wanda an ka ɗauko irin waɗannan an ka zo, babu wani zance a ce wai a yi musu, ba ka da gurmunta, ba ka da komi. Duk wanda an ka ɗauko ya kamata gwamnati ma ta hukumtar da su. Wannan abin ya zance mutunci ga ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ya kamata ta wuce wannan wuri. In ka diba nan ƙasashen ga, ban ce ba a yi ba, kuma akwai namu, amma da yawan su 'yan Najeriya na, kuma takardun Nijar ake ba su, suna zuwa suna baran nan. Da yawan za ka zo a ɗauko su a bincika ka iske takardun Nijar na gare su, kuma ka iske da yawa 'yan Najeriya ne. Ya kamata a tsaya a diban abun na a diba. Ana ci a ci ma taba da bakinka baka ci ba. Ya kamata a dibi wannan abun. Kuma gaskiya muna nema ga shugabanninmu, kamar yadda muka ga nan, tsakani da Allah, 'yan uwanmu mabiɗa kuɗi ne waɗannan, suna cikin wahala, surtout Algeria, Libye. Yau in kun diba a cikin economic ɗin Niger, wallahi tallahi za a samu biɗa 'yan ƙasashen waje ciki. Masu dai kawo arziki cikin ƙasar Niger za a sa su ciki. Tunda yau in ka dibi wuraren na aika kuɗi ban, tunda suna da yawa, wallahi su ba ku totalkin abin da ke shigo Niger, 'yan ƙasashen waje ga aikowa, wallahi za ka iske su da miliyar. Kenan ya kamata wa'annan wanda ya hita nema da ƙarfin shi ya hita nema, ba ya je bara ba ya je wani abu, ya kamata a tsaya a diba mashi. Amma mabarata gaskiya ba ma goyon bayan su. Wallahi mabarata mu dai ba ma goyon baya. Ba ma mu yi goyon baya a ɗauko su a zo gida a ba su wani abu su ce no, no, no. Wanda aka ɗauko ma daga irin wannan masu wannan halin bara, wanda an ka ɗauko, ya kamata an zo gida a hukumtar da su. A bincike su, wanda an ka tabbatar da Nijeriya na hukumtar da shi, wanda ba ɗan Nijar ba ne kuma a san hanyar da gwamnati wadda ta kamata a yi masu. Abin da shi saƙon da ke son ida yau shine wannan. Muna kuma nema ga Nijar da Allah ya partagen shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi.